Kasuwar katako da ke nan birnin Yamai. Da jin wannan labari, gwamna Général de Division Asuman Abdu Haruna ya yi tattaki domin ganin abin da ya faru. To, biyo bayan gwamnan, haka zalika shi ma babban magajin garin Yamai, Colonel Suman Abubakar Garanke, ya je kasuwar ta katako. Ga karin bayanin da gwamna Asuman Abdu Haruna ya yi gaban jama'a 'yan kasuwa da wani al'amari ya shafa. Biyo bayan gwamnan, har ila yau akwai wakilin ƙungiyar 'yan kasuwa na katako, Muhammadu Adamu.
Saboda shi sapeur-pompier da an kawo musu minti 5 har sun taho. In lokacin akwai mutane kasuwa ne, da kun ga shiga bai sai ya wuya. Ga ganinmu, abun da sa wanga wuta, abun da aka ce ma branchement anarchique. Duk wanda ya tashi ya ja wuta ta Nigelec ya sa cikin boutique, kai ko ka ba wani, wani ya ba wani. Irin wanga ke kawo lahani. Ku yi anniya. Kuna cikin kasuwa, in kuna son a baku wuta, ku ke mutanen Nigelec, akwai spécialiste. Su sun ka san wani irin fil za su sa, saboda a sa muku wuta da ba abu zai kawo muku lahani gobe. Mu gode ma Allah. Wanda muka so gare ku, kasuwa in an ka yi ta, kullum ana ce ku ba hanya inda motoci na sapeur-pompier ke iya wucewa. Kun ga yau an samu an ciwo kan waga wuta. Muna fata ka a yi haka kuma. In kuma abu ya afku, a ba ma motocin sapeur-pompier hanya na wucewa. Kun gane ko? To kowa ya yi ta gode ma Allah da abun da an kai da sahe, babu wanda ya rasu, babu wanda ya ji. Ku kiyaye in ana zama tare, wanda kun ka ga yana abun da bai kamata ba wajen jan wuta, ku yi mai magana. Kuna da chef de quartier, kuna da chef de village, kuna da chef nan gama cikin kaso, ku faɗa musu a daidaita tahiyar cikin jama'a.
An ɗauki matakai tun dama, don saboda kaso yau alhamdulillah ba kamar da ba. Mun buɗe hanyoyi, mun saki hanyoyi, su ma sapeur-pompier suka zo sun gani da ba su samu matsala wajen shigowa wajen hutar ba. Sannan ko wajen masu gadin kasuwa, mun ɗauki matakai mun aje, tun da mun kai ma duk masu gadi, mun kai musu badge. Dukkan su masu kwana cikin kasuwa masu badge na kenan, an san su ana kwana cikin kasuwa, an san me ke faruwa. Amma kun san duk da haka nan, abin da Allah ya kawo bai da magani. Kuma gaskiya mun gode ma Allah, mun gode ma hukuma, don saboda duk abin da muka yi suna tare da mu, kuma matakai da muka ɗauka suna yabawa. Don haka sai dai mu ce mutane abin da Allah ka bai da magani, mun gode ma Allah, mun gode ma jama'a. Kuma abin da Allah kawo ai haƙuri.